Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Da Iran, yana mai cewa suna maganganu da yawa.
Il y a des gens qui défendent l'idée de libérer.
There are people who defend the
Ya ce akwai mutanen da ke goyon bayan shirin sake buɗe mashigar Hormuz da ƙarfi da yaji, amma mu muna ganin ba lalle hakan ya yi aiki ba. Macron ya kuma ce hare-haren da ake kaiwa ba za su samar da mafita mai ɗorewa ba kan shirin nukiliya na Iran. Da yake magana a lokacin wata ziyara zuwa Koriya ta Kudu, Mr. Macron ya kuma bayyana kalaman Shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa. Kalaman Shugaban Macron game da bayyana kalaman Shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa siya don sake buɗe mashigar Hormuz. Sakatariyar kalaman Shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa intanet, ta yi Allah wadai da sakacin Iran wajen toshe mashigar, lamarin da kalaman Shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa.
Pretty tough terms because they know
Wakilin BBC ya ce Iran za ta gindaya sharuɗa masu tsauri kafin bayyana kalaman Shugaba Trump game da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Shugaban Amurkan, wanda ya zargi Faransa da gaza taimakawa a ƙarfin tasiri kan mashigar a yanzu. Ta ce jiragen ruwa, wato sakatariyar harkokin wajen Birtaniya ta ce jiragen ruwa biyar ne kawai suka ratsa ta mashigar a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. A baya kuwa jirage 150 ke wucewa. Sojojin Iran na ci gaba da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kan ƙasashen Gulf, tare da gargaɗin cewa yaƙin zai ci gaba har sai makiyan Iran sun yi nadama tare da miƙa wuya. Jami'ai a sa'o'i 24 da suka gabata, a baya kuwa jirage 150 ke wucewa. Sojojin Iran na ci gaba da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kan ƙasashen Gulf, tare da gargaɗin cewa yaƙin zai ci gaba har sai makiyan Iran sun yi nadama tare da miƙa wuya. Jami'ai a Saudiya sun ce sun kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙa guda huɗu. Ita ma Abu Dhabi ta ce na'urorin tsaron samaniyarta sun daƙile wani makami mai linzami da aka harba cibiyar hadarar tattalin arzikinta. A gefe guda kuma, kamfanoni da ke gudanar da manyan masana'antun sarrafa karafa biyu na Iran sun ce sun rufe saboda hare-haren Amurka da Isra'ila. Dakarun juyin juya halin Iran sun ce za su mayar da martani kan cibiyoyin sarrafa karafa da ke da alaka da Amurka a ƙasashen Gulf idan suka ga buƙatar hakan. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sama jannatin nan huɗu na hukumar kula da sararin samaniyar Amurka NASA da ke balaguro zuwa duniyar wata ƙarƙashin shirin Artemis 2 na shirin zuwa mataki na gaba bayan kwana na farko a sararin samaniya. Kumban su mai suna Orion zai shirya wa mataki na gaba wanda ke da matuƙar haɗari. Mataki na gaba ya ƙunshi ƙara ƙarfin harba injinan kumban don inganta kewayawarsa ta yadda zai iya karaɗe duniyar wata. Yana buƙatar matuƙar ƙwarewa domin wani ɗan ƙanƙanin kuskure na iya shafar tafiyarsa. Ana sa ran balaguran na kwanaki 10 zai sa Amurkawa ukun da ɗan Kanada ɗaya su zama mutanen da suka fara yin tafiya mafi nisa a sararin samaniya.
A new era of space exploration has begun.
Wakilar BBC ta ce an buɗe sabon babi na yin bincike kan sararin samaniya. Ana gudanar da zanga-zanga a yankin Amhara na ƙasar Ethiopia domin adawa da babban zaɓen da za a gudanar nan da watanni 2. Ana gudanar da zanga-zangar ne a yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan bindiga na ƙungiyar Fano waɗanda ke fafatawa da sojojin gwamnati. Masu zanga-zangar na kira da a kawar da gwamnatin Firayim Minista Abiy Ahmed. Ƙungiyar ta Fano ta gargaɗi mazauna yankin da kada su kaɗa ƙuri'a. Ana kuma zargin mayakanta da kashe jami'an zaɓe a watan da ya gabata. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Soke gwamnatin Trump Saboda bayar da saƙonni masu karo da juna game da yaƙin da ake yi da Iran, yana mai cewa suna maganganu masu yawa. Da yake magana a lokacin wata ziyara da ya kai Koriya ta Kudu, ya kuma bayyana kalaman Shugaba Trump kamar da dangantakarsa da matarsa a matsayin abin da bai dace ba. Ga rahoton Abdu Halilu.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na hangen ƙasar Faransa a matsayin wata abokiyar gaba, wacce yake zargi da kasa da kuma ƙin taimakawa wajen yaƙi game da ƙasar Iran. Yana gaba ta musamman da shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron kan wannan lamari. Trump ya sanar da cewa uwar gidan Macron Brigitte ita ce ta yi ƙoƙarin mayar da shi maƙetaci wanda ba ya tagazawa. To sai dai shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya furta cewa waɗannan kalamai na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kalamai ne na wanda ba shi da tagara da ƙibla da kuma bai kamata shi ya yi furci a kansu ba. Ta ɓangaren dubarun siyasa ta duniya da diplomasiya, shugaban ƙasar ta Faransa ya sanar da cewa gwamnatin Trump na nuna alamar adawa ƙarara. Akwai maganganu barkatai da ba su da kan gado da suke watsuwa a ko'ina daga kowane ɓangare. Shugaban na Faransa ya ce suna buƙatar zama cikin natsuwa da yanayi mai nagarta ta yadda zaman lafiya zai dawo. Ba sa buƙatar turji da barazana idan suna son zama cikin natsuwa. Idan yana so shi ya ci gaba da yi, ba za su faɗar abu guda a yau ba, su dawo gobe su faɗi wani wanda ya sha bamban da wanda suka faɗa a shekare, a cewar shugaban ƙasar ta Faransa.
Rahoton Abdu Halilu kenan. To idan muka je Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu na wata ziyara a yau a birnin Jos daga tsakiyar Najeriya bayan wasu 'yan bindiga sun kashe aƙalla mutum 25 a ƙarshen mako. Yayin wannan ziyara ana sa rai Shugaba Tinubu zai tantance halin da tsaron jihar ke ciki kuma zai gana da shugabannin al'umma da na siyasa akan matakan shawo kan matsalar tsaron da ya daɗa tsananta kwanan nan. Zaman ɗarɗar ya sake dawowa wayewar garin jiya Laraba bayan gwamnati ta sassauta dokar hana fita da ta sanya unguwar Rukuba. Daga birnin na Jos ga ƙarin bayanin da wani ɗan jarida mai zaman kansa Muhammad Shitu Tanko ya yi wa BBC game da ziyarar ta Tinubu.
To ita dai ba a riga an fitar da wani jadawali ba, amma dai ana tunanin kamar ba lalle ba ne ya shigo cikin gari ma, ana tunanin zai haɗu da masu ruwa tsaki, shugabannin al'umma, shugabannin addinai a can filin jirgi na Yakubu Gowon da ke cikin garin Jos. Amma dai a jawabi da ya fitar tun da abin ya faru, ya ba da umarnin cewa shugaban rundunar 'yan sanda na Najeriya ya kai da jama'arsa su shigo jihar Plateau, kuma wanda mun ga sun yi haka. Yau da safe muna gidan gwamnati mun ga shi babban sufeto janar na 'yan sanda Dusu ya zo, sun ganta da gwamna, kuma ya alkawarin za a karo jami'an 'yan sanda da cikin jihar Plateau domin su ba da tsaro da ya inganta. A maganan gaskiya, jami'an tsaron nan sun yi karanci, kamar da na gaya muke yanzu daga wasu jihohi na ga ana ɗauko wasu ana shigo da su. Ko zantawa da shi mai girma gwamna ya da sufeto janar na 'yan sanda ɗazu, mun jiyo shi yana cewa suna roƙo a ƙaro musu jami'an tsaro, musamman 'yan sanda na musamman wanda ake kira mobile police, wanda ya ce da akwai su da yawa a Plateau, amma abin da ya faru a jihar Kwara ya sa bara an kwashe su an mai da su. Yana roƙo a sake ƙaro su nan, sannan a ƙaro kuma sababbin kayan aiki na zamani.
Wani ɗan jarida mai zaman kansa Muhammad Shitu Tanko kenan. To tun da farko abokin aiki na Muhammad Buhari Fagge ya zanta da wani ɗan majalisar wakilai daga jihar Filato, Honorable Yusuf Adamu Gagdi, game da sake dawowar zaman ɗarɗar a jihar.
Kowa ya san halin da Jos take ciki yanzu na tashin hankalin da ya shafi gefen angon Rukuba da kuma wanda kwanaki ya shafi karamar hukuma ta na Kanam, mutum 22 kenan a jihar Plateau a Kanam Local Government. Wannan hali ne ko mutum ɗaya aka kashe, kuma daga jihar da na fito, kuma a matsayin na wakilin mutane, halin da nake ciki ba hali mai daɗi ba ne, domin ran mutum ya fi komai, ko musulmi ne ko ba wadda ba musulmi ba, krista ne ko wanda bai da addini aka kashe, ba hali ne mai kyau ba, hali ne mai bukatan addu'a na mutane, mai bukatan addu'a mutanen Najeriya, mai bukatan ƙoƙarin yunkuri na mu wakilan mutane mu ingiza gwamnati ta yi abin da ta dace ta yi wurin kare rayukan mutane.
Wane irin labari kake samu ganin cewa bayan an ce an ɗan sassauta dokar hana fita, kuma an ce wani yamutsi ya ƙara tashi ranar Laraba da safe?
To ganin kwanciyar hankali da sauraron da matasa da mutanen Jos suka yi, shi yasa gwamnati ta ɗan sassauta wannan dokan. Ba mu san.
Da cewa akwai har yanzu a cikin Jos wanda suke bukatan su samu sarari ne wurin ƙara rigima, wurin ƙara tashin hankali, ta da tashin hankali don neman kar a zauna lafiya.
Kana cikin masu ruwa da tsaki a wannan jiha ta Plateau. Kamar waɗanne matakai kuke ɗauka don ganin cewa an ƙara kaucewa faruwar wannan abu a nan gaba?
To, abu ne da na sani, na zama shugaban kwamitin zama lafiya da shirya mutanen Jos akan faɗace-faɗacen da ke ta faruwa a Jos lokacin da nake mataimakin kakakin majalisar jihar Plateau. Na yi wata 9 ina bincike akan Ummul aba'isin rigirgima da ake samu. Fitina ne da tana da sunaye daban-daban. Amma wannan lokacin siyasa ne, lokaci ne kuma da ya kamata mu mutanen Plateau mu buɗe ido mu mu faɗa gaskiya wa kanmu. Ninyan abin da aka yi a Angwan Rukuba da abubuwan da suke faruwa a Kanam Local Government, ake kashe mutane musulmi da Krista na Jos. Ana haka ne domin a samu yadda za a yi a tada hankalin Najeriya, ba Plateau ba. Ina kira ga matasa 'yan uwana su yi haƙuri, kar a yi amfani da su a ɓata Plateau. Ya mu koma ga Allah, mu kuma kirayi gwamnati ta yi abin da ya dace wurin zaman lafiya wa mutanen Plateau.
Honorable Yusuf Adamu Gagdi kenan, ɗan majalisar wakilai daga jihar Filato. To yanzu kuma sai fagen siyasar Najeriya, inda jam'iyyar haɗaka ta ADC ta auka cikin rikici bayan hukumar zaɓe ta Najeriya ta sanar da dakatar da amincewa da ɓangaren Sanata David Mark a matsayin shugabannin jam'iyyar, inda ta kafa hujja da wani umarnin kotu. Wani kusa a jam'iyyar, inji INEC, Honorable Bala Nafi'u Gombe ne ya shigar da ƙarar, inda babbar kotun tarayya ta Abuja ta bashi umarnin da ke hana ɓangaren su Sanata Mark ci gaba da gabatar da kansu a matsayin shugabanni. To ko mai matakin na INEC ke nufi ga ADC? Tambayar kenan da Muslim Muhammad Yusuf ya yi wa wani masanin shari'a a Najeriya, Farfesa Nasiru Aliyu, mai lambar babban lauya ta SAN.
Eh to, kaga in ka kalli abin rigima ta su wane ne shugabannin jam'iyya da kuma menene abin ya bisa, tun da an yi la'akari akwai ƙara da take gaban kotu. Ɗaya kaga tana Federal High Court, kuma sun tafi Court of Appeal su ɓangaren David Mark kenan. Wanda su ɓangaren shi Bala Gombe sun je neman cewa a ba su wato kuduri, injunction kenan ko, na hana INEC da kuma su ɓangaren David Mark gabatar da kansa shugaban.